بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Na'am. Dan wawayen ayoyi guda biyu cikon bayani ne na jiya da ake akan batun munafukai, cewa ran tashin alkiyama a wajen hawa gadon sirati a hasken su zai dusashe, wanda daman babu hasken, suna ɗan samun sa ne daga haske na muminai, daga baya kuma Allah ya katse hasken, zama cikin duhu. Yunadunahum, suna kiransu, suna kiransu, alam nakum ma'akum, shin ba tare muke da ku ba? Qalu bala, sai su ce eh, lalle muna tare, walakinnakum fatantum anfusakum, amma ku kun fitinci kawunanku ne, wa tarabbastum, kuma kun tsaya kuna dakon wata musifa ta faɗa ma musulmai. Kullum su munafukai suna dako ne su ga masifa ta faɗa ma musulmai, saboda su ba su yarda cewa musulmi za su samu nasara ba a ƙarancin da suke da shi da kuma yawan da kafirai suke da shi. Saboda haka wata rabbastum, suka dinga kardado, wartabtum, suka dinga ƙoƙarin wato shakka a cikin abin da musulmai suke yi. Idan manzo Allah sama ya ce za a samu nasara a yaƙi, su suna kokonto ba su gamsu ba. Wangarratkumul amaniyu, abubuwa da dama suka ruɗe su na duniya, suka ƙi yin imani na gaskiya, saboda suna son su ji daɗin duniya, ba sa son su ba da lokacinsu gaba ɗaya akan aikin addinin Allah. Ba za su iya tarewa su bar gidajensu zo masallacin manzon Allah sama zauna ana ba su umarni akan aikin jihadi ba, ba za su iya ba. Hatta ja amrullahi, har al'amarin Ubangiji ya zo musu, wa garrakum billahi gharur. Allah ya ce wannan abin da ya ruɗe ku, wato shedan, wato ya ruɗe ku, ya raba ku da Allah, shi sa kuka fada cikin asara, kuka fada cikin musiba. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, yau a ranar lahira a yau ba wata fansa da za ku bayar a karɓe ku akan kada ku fada cikin wuta. Wala min alladhina kafaru, haka wajen kafirai ba za a karɓi fansa ba. A nan kun ga an daidaita su da kafirai kenan. Yanda kafirai ba za su ba da fansa a karɓa ba, to su ma munafukai ba za su ba da fansa a karɓa ba. Daman Allah ya faɗa a cikin wuta munafukai su ne ma ƙasa da wato da su musulmai ɗin, su ne ma ƙasa da su. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, munafukai su ne can ƙarƙashin wuta, kafirai ma sun ɗan fi su jin dama dama. Ma'awakumun nar, Allah ya ce makomanku wuta ce, iya maulakum, ya dace makomarku inda za ku dawwama, wa bi'sal masir, makoma kuma ta yi muni idan ta zama gidan wuta. Allah Maɗaukaki ya tsare mu da makoma ta yi muni ta zama gidan wuta. Na'am.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Na'am. Yanzu kuma sai aka dawo da kira ga muminai don su tsare imaninsu, wato su tsaya akan addini, a daina sanya lokaci na tuba, a daina ganin ƙuruciya, a daina ganin sai an samu wata dama. Wannan yana daga cikin matsalolin da musulmai suke samu. Mutum ya sa kansa lokaci na imani, ya sa kansa lokaci na tuba, ya ga cewa in ya kai marhala kaza, ko ya mallaki kaza, ko ya kai matsayin shekaru kaza, to nan ne zai tuba. Allah ya ce wannan ba tsari ba ne na musulunci. Shi musulmi ana son ya tuba ne tun da sassafe, tun yana yaro ƙarami, ya kama hanyar Allah kawai, ya bi Allah ba tare da sanya lokaci ba. Kada ya ce sai na girma, kada ya ce sai ya balaga, yanzu da ƙuruciyarsa gara ya saba ma Allah ya more. Ko kuma mutum ya ɗeba ma kansa shekaru, yana jin samartaka, yana jin ƙarfi, ya ce to yanzu sai ya kai shekara 60 sannan ya tuba. Allah ce duk ku daina wannan. Wanda kuma yana tunanin cewa yana ta ɗebo haramun, yana ce yanzu dai bari in ya fita daga talauci sai ya tuba. Wani kuma yana aikin sabon Allah, shi ma ajiye lokaci, ce bari sai in yayi kaza sannan sai ya tuba. Wa takunu min ba'dihi qauman salihina. Idan abin da yan Annabi Yusuf suka yi kenan, da suka jefa shi a rijiya, suka ce kawai dai mu taru kan mu jefa shi, kar mu kashe shi kai tsaye, amma dai mu masa kanin kisa, mu jefa shi a rijiya, tun da rijiya ce a cikin daji, ba ma ta ɗiban ruwa ba ce, hankalin kowa ba zai je kanta ba. Kun ga yunwa ko wata matsala a cikin rijiyar za ta iya kashe shi ba tare da kowa ya san menene ya kashe shi ba. Saboda haka su kuma daga baya wannan dai shine barnan da za su yi, na raba ɗan uwansu da yake da fiska a wajen babansu, in su raba shi da rayuwa, to sai su koma su yi kuka, sai su tuba gurin Allah. Daga nan sun zama mutanen kirki. Wannan ayar ka ce da mutane da mu take mutanen yau. Galibin mutanen yau haka ake, ana ajiye lokacin tuba. Duk abin da za a faɗa na wa'azi, duk abin da mutum zai karanta, da duk abin da zai gani, ba zai sa ya ji tsoron Allah ya bari ba, sai ya kai wannan lokacin da ya tsara ma kanshi. In Allah ya bar shi ya kai wannan lokacin shi kenan. In kuma gamu da tarkon shedan yana kai shi wannan lokacin, to sai ce kuma daga wannan sai wannan. Shine Allah maɗaukaki ke ba mu labarin cewa kada mu yi haka. Irin haka ne Yahudawa suka yi. Haka Yahudawa suka dinka yi. Daga yau dai mun saba ma Allah, daga yau muka tuba shikenan. In sun ga wani abu daga baya kuma sai ce to daga wannan dai ba ƙari, wannan dai za a gama da shi, amma daga wannan ba ƙari. Kun gani? Saboda haka suka dinka yi. To shine Allah ce wannan ba shine tsarin musulmi ba. Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah? Shin lokaci bai yi ba ne da musulmi masu imani za su ji wa'azi kawai nan take su daina? Wa ma nazala min al-haqqi, su ji ayoyin da aka saukar na gaskiya ya sa su tuba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka yi, nan take suke tuba idan sun ji wa'azi, nan take suke tuba idan sun ji wa'azi. Allah ya taimake su, su sun samu dacewa da wannan kira na Allah subhanahu wata'ala. Amma mutanen baya ba haka suke ba. Wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl, Kar su zama kamar yadda Yahudawa suka dinka yi a baya, in sun gaba suna barna aka ce ba kyau, su ma sun san ba kyau, sai to daga wannan ba za mu sake karɓar rashawa ba, ba za mu sake karɓar cin hanci ba, ba za mu sake saba ma Allah kaza da kaza ba. Eh, saboda haka in sun ga wani abu ya zo daga baya kuma sai kuma su karɓa, ce to daga wannan dai sai wannan. Fatala alaihimul amad, sai su ga lokaci yayi tsawo, idan sun tuba a yanzu za su daɗe suna bauta ma Allah, ba su more wa duniya ba. To daga nan kuma fa qasat qulubuhum, sai zukatansu kuma suka disa shi. To wannan shine abun tsoron da muke ciki a yau. Lokacin da ka sama kanka zaka tuba din, to in ba Allah ne taimake ka ba kuma lokacin tuban yana yi sai zuciyar kuma ta bushe, sai a kasa yin tuban. Allah ka tsare mu. Wannan shine babbar musiba a rayuwarmu, babbar musiba a rayuwarmu. Ka sama kanka lokacin tuba, lokacin yana yi, an ba a yi sa'a ba zuciyar kuma sai ta bushe. Ta bushe sai shi ɗaya baka fatawa, ba ai yanzu da ka tuba yanzu a yanzu ai gara ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, shi kenan ba sa kai mutum ya wuce a haka kenan. Wa kathiru minhum fasiqun, da yawa daga cikin su Yahudawa fasikai ne, masu saba ma Allah ne, masu yin abin da Allah baya so ne. Saboda haka idan kuka sake kuma muminai za ku zama irin haka, in dai kuna samun kanku lokacin tuba, to an shiga matsala kenan. Lokacin yana yi na tuban, ka kasa yin tuban. Mutum kuma yana iya mutuwa lokacin tuban da ya sa kuma yi ba. Allah ka shirya da mu, Allah ya kuɓutar da mu. Na'am.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am. Allah Maɗaukaki cikin gargaɗi da yake yi ya ce, ilamu, ku sani ba, annallaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Allah yana raye ƙasa bayan ta mutu. Wato idan damuna ta wuce, ƙasa tana mutuwa ta bushe. Idan damuna kuma ta sauka aka yi ruwan sama, sai ƙasa ta rayu sai ta farfado. Wannan misali ne na yadda 'yan adam su ma haka zai zama bayan sun mutu a cikin kaburbura, to akwai lokacin da za a tashe su. To shine ma'anan ƙasa ta bushe kuma an zo ta rayu. Kad bayyana lakumul ayati, Allah ya ce mun yi muku bayanin ayoyin nan dalla dalla, ku fahimci me ya kamata ku yi, me ya kamata ku bari, la'allakum taqilun, ko kuwa kiyaye, ku hankalta, ku lura da abin da ake gaya muku. Ana so idan ana faɗa mutum ayar Allah ko hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga tadabburi, yana tuntuntuni a ciki, yana lissafi, don ko za samu ayar ta gyara shi ko hadithin ya gyara shi.
Amfanin kanka ne in ka gyaru, amfanin kanka ne. In ka ƙi gyaruwa, kai ka cutar da kanka, ba ka cutar da kowa ba. Allah ka gyara mu. Innal musaddiqina wal musaddiqati, ku sani yanda al'amarin yake, masu gaskatawa, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su gaskata abin da ya faɗa daga Allah, wal musaddiqati, mazansu da matansu, masu gaskata Allah da manzansa a cikin maza, da masu gaskata Allah da manzansa a cikin mata, wa aqradullaha qardan hasana, kuma suka ba mu Allah rance, rance mai kyau. Ka ba da sadaka fi sabilillahi, shine ma'anan ka ba mu Allah rance. Makaranta za a gina, aka ce maka fi sabilillahi, inda za a karantar da alƙur'anin Allah, don ka ba da gudunmawanka, ka ba mu Allah rance. Masallaci ne za a gina inda za a bauta ma Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. Ka zo ka ba da gudunmawanka, masallaci wanda ka san ba shirka za a ciki ba, bautar Allah za a yi kawai tsabage a ciki, ka zo ka ba da gudunmawanka, to yanzu Allah ka ba mu rance, ka ba shi rance, zai biya ka rancenka. Jihadi ne za a tafi fi sabilillahi, ba jihadi na neman suna ba, ba na kabilanci ba, jihadi ne na ɗauka addinin Allah da kare mutuncin muminai, ka ɗauki gudunmawa ka bayar, to ka ba mu Allah rance. Da'awa ne za a tafi a ji a karantar da mutane, a musu tallan addinin musulunci, su musulunta, a karantar da su, kace ga nawa gudunmawan, kai a gurinka sadaka ka bayar, a gurinka gudunmawa ka bayar, shi kuma Allah ya karɓi rance ne a gurinka, yana tara maka bashinka da ke kansa, ran tashin alkiyama zai biya ka bashinka. Saboda haka ba da bashi mai daɗi kenan. Ba wanda za ka ba mu bashi ka ji daɗin ka bashi bashi irin Allah subhanahu wata'ala. Ga tashin farko ya ce yudha'afu lahum, zai ninka musu, walahum ajrun karim, kuma suna da lada sakamako mai girma wanda za baka shi a cikin mutunci in ka ba ma Allah rance, rance mai kyau. Menene wannan rance mai kyau? Rance ne wanda babu gori, babu gori. Ba ran da zaka zo daga baya kuma ka zo ka ce don an bata maka rai, ka zo ka ce da ka sani da baka yi ba. Wannan ba rancen da ka ba ma Allah ba ne. Abin da ka ba ma Allah baka komawa ta kai shi, ka diga ka bashi, yanzu kana jiran ladanka ne gurin Allah. Ka je ka ba da rance ka gina masallaci, ko ka ba da gudunmawa aka gina masallaci, ko hana ka sallah aka yi a ciki, kar ka yi nadaman abin da ka kashe. Ka yi cinikinka da Allah ne, ba da su mutanen masallacin ba. Ba da su mutanen masallacin ba. Duk gudunmawar da ka bayar, ka daina jin kana da wani haƙƙi daban tare da wani a cikin masallacin. Wannan zai hana rancen naka ya karɓo, sai ka ba da shi 100%. Haka manzo Allah sama ya ce, duk rancen da zaka ba mu Allah, an baka ba shi 100% ba, to bai zama rance ka ba mu Allah ba. In har kana jin cewa kana dan wani haƙƙi a ciki wanda an tauye maka haƙƙi, ka gina masallaci amma sai ka zo sahun gaba, sai aka hana ka zama a sahun gaba, aka ce koma gefe da nan gurin zaman malamai ne. Ka ce Allah sarki, ni da na ba da kuɗin aka gina masallacin, wai ne ake hana zama a cikin masallaci. To rancinka da Allah ya lalace. Ka gina makaranta, aka tashi koran yara da 'ya'yanka ciki ba su biya kuɗin makaranta ba, aka koro su gida. Ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da na cire kuɗina miliyan kaza na gina makarantar islamiyya, wai yau don ban biya kuɗin makarantar 'ya'yana ba aka koro su. To cinikinka da Allah ya ɓaci, cinikinka da Allah ya ɓaci.
An kai tunanin ma saboda ka gina makaranta ba za a karɓi kuɗin 'ya'yanka ba, kana da wannan tunanin, to cinikinka da Allah ya ɓaci. Amma an su kwamitin makarantar ne suka ce, to gaskiya wannan bawan Allah da ya mana wannan hidima, da mu ma ya kamata mu nuna masa mun gode, mu karantar masa da 'ya'yansa kyauta. Aka zo aka ce, Alhaji, mun ɗauke maka biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka, amma shi da a shirye yake biya. Ce to ba matsala, na gode. Wannan su ma karramawa suka yi a ɓangarensu. Amma kai ne kake jin haka, to cinikin ya ɓaci. In kai ne kake jin haka, cinikin ya ɓaci. Saboda haka ba ma Allah rance fa sai an shirya ba. Eh, sai an shirya. Eh, ba ma Allah rance sai an shirya. Isa yake cewa in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim, a cikin Surat Taghabun. Yace idan kuka ba mu Allah rance mai kyau, kun ga can ma aka ce hasanan, nan ma aka ce hasanan. Eh, wa aqridullaha qardan hasana. Wannan hasana din ita take watsa abubuwa da yawa. Eh, za ka karanta ta hasanan cikin sauƙi ka wuce, ta ma assignment ɗinta yana da yawa, yana da yawa. Sai ka yi shi da ikhlasi, ka yi saboda Allah, babu gori, babu fashi, babu kaza da kaza, duk sai an kawo da wannan. Duk shi Allah baya karɓan gori, baya karɓa subhanahu wata'ala. To duk sai an kawo da wannan gaba tsakaninka da Allah kawai kai. To wannan shine, baka damu da ma a zo a gode maka ba. In kana jiran ma sai an gode maka, to nan ma cinikin ya lalace, cinikin ya lalace. Wani malami yana ba mu labarin wani gyaran masallaci da aka yi, renovation za su yi na masallaci. Wani bawan Allah ya ɗauke nauyin aikin gaba ɗaya, ya ɗauke nauyin aikin masallacin gaba ɗaya, ya gama. Da ya gama gaba ɗaya tak, sai aka za ka ci gaba da sallah a masallacin. Shi kuma ya zauna a gida, bai fara zuwa masallaci ba. Me yake jira? A na ɗau kwamiti a za a same shi a gida, a ce Alhaji mun gode, Allah saka da alkhairi, wannan aiki da aka yi Allah ya sa a mizani, Allah ya biya da aljanna. Su tunanin hakan bai zo musu ba, sai suka ƙyale shi. Sai da aka daɗe ba su kawo, ba wai sun tunanin yana jiran su ba ne. Aka ce bawan Allah nan fa bai zo masallaci tun da aka gama aikin nan, ya kamata fa a je a dobo shi a gida. Sun je ne fa akan su dobo shi, an ɗauka ko ba lafiya ne. Aka je aka dobo shi, aka alai tun da aka gama aikin masallaci ba mu ganka ba, wallahi mun ɗauka ba lafiya ne. Ce ku da ma ka hoke yanzu ai aiki irin wannan a rasa turo ko mutum ɗaya zo ya godiya. Ta ai shi kamu yanzu, ai mun zo mu yi godiya ne, kuma yanzu mu ce muna jiranka. Ka ga irin akwai matsala ko babu? Akwai matsala. An za ka yabu dan uwa, ka yi tsakaninka da Allah kawai. Eh, ka yi tsakaninka da Allah. Haka sahabbai suka yi suka more. Inna ma nutimukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sai suka zauna lafiya. Amma idan kai mutum abu kana jiran ya zo ya gode, idan shedan ya shirya maka rashin arziki sai kasa zuwa ya gode din, kai kuma kullum kana jiran ka ji ya zo ya gode. Ko ka tura masa wani kasafi da Ramadan ɗin nan, suka ai 50,000 ɗan yi cefanen kayan azumi, murna ta hana shi mai tuna cewa da ma godiya, ya yi maka addu'a ya gode, amma bai kira ka ba, bai maka message ba. Kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, sai ka ji ranka ya ɓaci. Da shi kake tashi, da shi kake wuni. Duk sanda ka ga wani message kana tunanin shi ne zai message, ai ba shi ba ne. An kaga kira ka ɗauka shi ne, ashe ba shi ba ne. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, sai ka ji ranka ya ɓaci. Sai ka yanke shi, ka ce tun Allah kan azumi mai zuwa Na cire shi a lissafi. Akwai matsala jama'a. Kai mutum abu tsakaninka da Allah kawai. Shi kuma wanda aka ba mu abu, shi ma akwai assignment nashi da aka ba shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk mutumin da ya maka alkhairi, ka nuna masa ka gode, kuma ka saka mishi kai ma ta hanyar da zaka yi saka mar. Wannan shine tsari na musulunci. Mutum yana tura maka sako, kana gani, to ka tura masa ka ce na ga sako, na gode. Zai ji daɗi, zai ji daɗi. Wannan jin daɗin ba za na shi lada ba. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina mutum abun alkhairi ina so in ji ya shi na gode, in bai faɗa ba na jin daɗi, yana ko ina rasa lada na? Yace a'a, baka rasa ladan ka ba, shine bai yi abin da ya kamata ba. Zuciyar ɗan adam tana kan wannan abu, abin da ya fita ta ji inda ya ƙare. Duk abin da ya fita kana son ka ji inda ya ƙare. Kamar harsashi ne ai, ko tsakuwa ga mai danko. Idan mutum ya ɗauki danko ya harba, baya son ya ga inda tsakuwa ta faɗa, yana son ya gani. Idan mai bindiga ya harba bindiga, baya son ya gane harsashin a ya faɗa, yana so ya gane. To haka duk mutumin da ya cire abu a jikinsa ya aika da shi, to yana son ya je abin ya isa ina ya sauka. Ana ganewa? Ana son a gani. Shi kansa wanda ya kama saƙon, ka fitar da shi daga cikin damuwa. Na samu saƙo ta hannun wani, na gode. Haka ake jama'a. A daina ba ku saƙo kawai sai dai a ji shiru. In an ba ku saƙo, to a ji cewa saƙon ya kai. Wannan shi ne tsari na musulunci. Muna fatan Allah maɗaukaki ya ba mu ikon siffantuwa da siffofi na mutanen kirki. Ya ce za uku lahum wa lahum ajrun karim. Allah zai ninka musu ninkin ba ninkin abin da su suka bayar, kuma Allah zai ba su lada mai girma mai daraja. Wallazina amanu billahi wa rusuli, waɗanda suka yi cikakken imani da Allah da manzansa, ulaika humus siddiquna, wannan su ne ake ce musu siddiqai, wato manya-manya masu imani. Wa shuhada'u inda rabbihim, su suke yin shahada a wajen Ubangijin subhanahu wata'ala. Duk mutumin da ya imani, cikakken imani, yana iya kaiwa ga matsayin siddiqi. Idan bai kai ga matsayin siddiqi ba kuwa, yana iya mutuwar shahada. Allah rubuta masa mutuwar shahada. Ku lura da duk wanda suka mutuwar shahada, ku auna imanin su ku gani, za ku ga ba masu ƙananan imani ba ne. Mai ƙaramin imani ba a bashi mutuwar shahada, ba a bashi mutuwar shahada. Musamman wannan shahada ta farko, shahada ta kisan kai a filin daga ko akan aikin Allah, ba ƙaramin mai imani yake samu, ba ƙarami ba. Allah ji kamalan Jafar, Allah ji kamalan Albani, an jinjina mutuwarsu ko ba a jinjina ba? An jinjina. Ya rayuwarsu ta gudana? Ƙananan bayan Allah ne? Ba ƙanana ba ne. Daga duba sakamakon da Allah ya musu. Wannan ya mutu a cikin masallaci yana sallan asuba, irin mutuwar sai na Umar. Duk wanda ya zauna da Malam Jafar ya san Malam Jafar cikakken mumini ne, ya san babu abin da ya sa a gabansa illa da'awa, ɗauka addinin Allah. An ga haka kafin ya rasu, an ga haka bayan ya rasu. Ko ku shaida ba? Kowa shaida. Ya mutu amma kamar yana nan har yanzu. To ga Malam Albani kuma ya gama karatun hadisi, ya dawo, kan ya zo gida shi ma aka harbe shi, shi ma ya mutu. Kowa ga rayuwar Malam Albani, ina ka fito? Da'awa. Ina za ka je? Da'awa. Aikin kenan. To kun ga Allah ya musu ta goma shi Da mutuwa ta masu shahada. Saboda mutuwar shahada tana dangantaka da irin aikin da kake yi. Saboda haka shahada kuma hawa-hawa ce. Akwai shahada ma ta mutuwa akan gado, ta mutuwa akan gado. Akwai shahada ta mutuwa akan gado, amma babbar shahada ita ce irin wannan makami ya kai mutum lahira. Ba na manta wata shekara za mu yi mitin a masallacin Banex da Malam Jafar a lokacin ya zo a fararen kaya, sai wani cikin malamai ke cewa yau ka yi fita irin na masu jihadi, ya ce ka samu neman shahada ne. Kamar wasa haka Allah ya ba shi ai. Saboda haka a mutuwar shahada sai an shirya jama'a. Aikinka ne zai nuna yadda za ka mutuwar shahada. Shahadar babba ko ƙarama, don shahadar hawa-hawa ce. Kana iya mutuwa akan gado ma da ciwon ciki kawai kuma ka yi shahada. Shahadar hawa-hawa ce jama'a. Allah ka ba mutuwa shahada. Shi sa manzo Allah ce ka dinga yawaita yin addu'a akan ka samu mutuwar shahada. Kana iya samun shahada ko da ta kan gado ce, ita ce irin wannan ciwon ciki, gobara, ga sunan ne fadawa a ruwa, duk shahada ce ai. To sai Allah ya baka mutuwa irin ta masu shahada, ko da karama ce ta shahada ai babba ce ai, ko mutuwar shahada ko karama ce ai babba ce. Allah ya ba mu. Yace wa shuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Ladan su yana wajen Allah, kuma Allah ya tanada musu hasken da zai haska musu gadan sirati ran tashin alkiyama. Walladina kafaru, amma su kafirai wanda suka kafurta, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, su waɗannan su ‘yan wuta ne. Allah ka tsare mu. Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am. Don uwa, ga wata aya nan wanda take mana magana akan duniya. Wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta ga matsayinta a gurin Allah. Allah ce, ilamu, ku sani ya ku masu imani, kar ku ruɗu da duniya. Annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Ita wannan rayuwa ta duniya wato wasa ne kawai da shagala, ɓata lokaci. Wato wanda ya fahimci duniya, abin da ke cikin duniya kawai shi wargi ne kawai, ba abin da yake a duniya illa wasa. Abin wasa ya fi yawa, abin wasa ya fi yawa. Yanzu wasanni da ake da su a duniya kullum ƙara ƙirƙiro su ake yi, saboda duniya gidan wasa ne kawai. Mutane sun ɗauke ta guri ne na a zo a yi wasa, da duk wasanni kala-kala. Duk shekara 3, shekara 5 sai an shirya wasa na Afirka, an shirya wasa na duniya, ƙwallon maza, ƙwallon mata, Na bugawa da ƙafa, na bugawa da hannu, na bugawa da raga, na bugawa da itace, ga sunan kala-kala ana ta ƙirƙiro su. Kuma wanda za su ɗauki hankalin 'yan kallo da za su ga wannan wasan kuma sun fi masu wasan kuma yawa. Yanzu ran da aka ce ana wasa da Najeriya a neman kofin Afirka ɗin nan, mutum miliyan nawa ne 'yan Najeriya suka tsaya suka kalli wannan wasan? Za su gaza miliyan 20? Za su gaza ba. Wanda suka kalli wannan wasan. Akwai wanda fargaban makar a ci Najeriya ya sa suka mutu, ciki har da senator yana fargaban ka a ci Najeriya, kuma an gama cin Najeriya bai sani ba, an jefa ta cikin talauci. Wannan bai sa shi fargaba ba, sai kada cinye ta a bol yasa ya yi. Ran da kuma Najeriya bata ci ba, wanda suka kamu da rashin lafiya a kai su asibiti kuma suna da yawa, hawan jini. Najeriya bata ci ba, ba ta samu number 1 ba, ta samu number 2. Don me? Ka gani? La'ibun wa lahawun. Ko a shagalta ne a yi ta hira, a yi ta zantuka, ana ta musu. In je ka samu waɗansu mutanen suna sai kana gefe ɗaya kana kallon su, sai ka yi ta mamakin su. Guri ne za a samu a zauna kawai, ba ajanda. A lokacin za a samu ajandar kawai, da wani abu ya gifta to an samu ajanda. Wannan waye, wancan motar waye, yaushe soyota, ta ina ya samu kuɗin? An samu ajanda ko ba samu ba? An samu. Ana cikin wannan wani zo wucewa, ba wannan waye ne? Ce, ah, na ga yana haskawa, ƙwarai kuwa, ni ma dai haka na gani. Menene sirrinsa? To wallahi dai ka san yau ai. Nan ka san ka samu ka dan buɗa ma sai aka na haskawa. Ana cikin wannan wani kuma ga can shi kuma da ya ja baya, ta ah, wancan ba wani ba ne kuwa, na ga dai yara ne, ba ga dai ya baki ba, me ya faru? Kaga ma an samu wata ajanda ta shigo, aikin kenan har a tashi. Haka za a yi ta yi har a tashi. To a duniya kenan, sai 'yan tsiraru da Allah ya zaɓa su ne ko gansu a masallaci ko gansu a makaranta suna zikirin Allah, ko su zauna a gidajensu da iyalansu. Amma mafi yawancin mutanen duniya wargi da wasanni kawai shine suka sa gaba. Wazinatun, da ƙawa, a yi ta ado, ana kashe kuɗi akan ado, ta kashe kuɗi. Kowa so yake a ce ya fi wani kashe kuɗi. So nake a ce hulata ta fi taka tsada, kai ka sa hulan 100,000, ni na sa ta 500,000, kuma taka hula ce kuma ta hula ce, amma kawai so nake a gane cewa ta hular ta fi taka. Wani kuma da ya raina namu sai ya ce a masa ta 800, a masa 800. Na ji akwai hulan 800 har da na 1,200,000. Hula wannan taka akwai ta 1,200,000. Kuma kai da baka san ta ba, baka san kuɗinta ba, an da za a ajiye su a ce ga ta 300, ta 300 ma ta fi ta kyau. Tun ana ƙara mata abubuwa don ta yi kyau a ci kuɗin, har a zara sama mai za a yi. A narka, a narka, a narka, ta yi baƙi, ta yi duhu, ta yi waye. Kai kuma haka za ka je ka sha don dai a ce dai kai taka ta fi tsada. Ta aikin duniya kenan. Amma wallahi mutum da bai san kuɗinsu ba, aka aje maka hulan 800,000 da ta 1,200,000 da ta 300, wallahi ba za ka ɗauki ta 800 nan ko ta miliyan 1 nan ba. Don ana ƙara mata kuɗi ne kuma tana ƙara muni. Ko ba ku lura ba? Ana ƙara mata kuɗi tana ƙara muni. Kawai saboda ana so dai a ce wane ya fi wane. Kar a barka a baya. In waya ce ana ƙara mata kuɗi. Idan mota ce ba inji biyu take da shi ba uku ba, Amma sai a ji maka 'yar mota 'yar kurkura, sai a ce maka miliyan 250. Ya gwani burinsa shi ne soyi wannan wata 'yar kurkuran mota da kuma mutum huɗu ba za ta ɗauka ba, tsananin ta ɗauki mutum biyu, amma miliyan 250. Kawai kana so dai a ce one in town, ba wanda yake da irin taka. To haka mutanen duniya suke, da gurin kece ado ne, wanda bai fahimcin da duniyar take ba, to sai ya biye mata, ya ɗauka shi ma gurin kece ado ne kawai. An zo duniya ne domin a kece ado. Shi ne manzo Allah sama yake faɗa cikin hadisi, ya ce ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dirhami, ta isa Abdul khamila, ta isa Abdul khamisa. Annabi ya ce waɗansu sun shiga uku a duniya, waɗansu sun zo duniya a wahale. Yace wanda ya sa duniya a gaba ba abin da ya sa illa neman kuɗi. Yace kana neman wahalalle ka samu wannan ka same shi, ba abin da ya dame shi illa ya samu kuɗi. Tun yana samun kuɗin na hankali har ya koma na hauka, ya koma na hauka. Tun yana samun lokacin da zai huta ya zauna da iyalansa, har a waye gari babu wannan lokacin, ba wannan lokacin. Ba akwai masu kuɗin da kuɗi ya kai kuɗi sun ma kasa riƙe iyali ba, saboda kuɗi ya yi kuɗi, ba ma lokacin iyalin, ba lokacin iyali. To akwai amfani cikin wannan kuɗin? Akwai wanda kuɗi ya kai kuɗi ba zai iya bacci ba sai sha ƙwaya. Akwai alheri a cikin wannan kuɗin? Sai ka sha ƙwaya ka hau kai bacci saboda kuɗi ya yawa. To me zaƙin kuɗin kenan, me daɗin sa? Gani manzo Allah ya ce ta sai Isa Abdul Khamisa, wanda kuma shi kuma yake ganin sai ya sa riga da ta fita kowa, kullun sai ya sa sabon kaya, kullun kaman ango yake, rigar da ya sa ba zai ƙara sata ba, ya wuce ta kenan. An ci an taɓa yin wani gwamna a ƙasar nan, a ran da ya sa riga to ranar ta expiring, a kullum a cikin sabon kaya yake har ya gama shekara hudunsa. Daga baya kuma ya dawo yana gwammacewa da ya sani ma da ya tara su, ya zo yana sa su, da ya sani ma da ya yana wankewa yana maimaitawa. In ka dinga jin abu a baya, hatta fulawan gidansa da ruwan son wata ake wanki, ake fulawan, duk an yi wannan a ƙasar nan. Kama yana abin yake daga baya. Mutum nawa suka ja masara a ƙasar nan, masara a jata a ƙasa, ana ganin an ja Shagari, ko ba aka kai ba? Yanzu wa yake jan wani tsakanin mutum da masara? Na? Sun ba ta haƙuri? To ta haƙura? Ba ta haƙura ba ai. Sai an gama, sai an ji a jiki tukuna na ta haƙura. Saboda isa na ɗan adam sai dinka wulaƙanta abubuwa na alkhairi, wai saboda shi ya isa. Sannan ya ce ta isa Abdul khamila, wanda yake tun sa ya kece gida a duniya, shi ma shiga wahala. Sai ma shiga wahala. Kaga mutum yana da gida masha Allah, ƙerarren gida, amma da ya ja gano wani gidan sai ina ya fi ƙarfin zama a wannan gidan, a gina masa irin wanda ya gani a gari kaza. Bayan ya shiga ɗan lokaci ƙanƙani ya tafi waje kuma sai ya gano wani irin gida a China, a za a gina masa irin wannan gidan. Kaga wannan wahala ce. Shekaru na kuke da shi a duniya da ba za ka amfana da abubuwa masu sauƙi ka nemi lahira ba? To shi yasa yake sa duniya gida ce ta ruɗe, tana ruɗan mutane da suna kece ado, suna kece reni a duniya, ana ta gasa, ana ta yayi.
Wani ya ɗauko na abu ƙwara ɗaya a ƙasar nan, musamman ƙasar Hausa, an mai da shi yayi shi kenan. Kowa ma sai ya irin wannan, sannan hankalinsa zai kwanta. Idan yadi ne, to kowa sai ya ɗauka. Duk wanda isa ya yi, kowa so yake sai wannan. Idan abun hawa ne, ya zama yayi. Idan menene, ya zama yayi. Ana ta wahala saboda wannan. Duk wahalar da ake nan galibi saboda wannan ne. Yayi, gasa, sai na zama irinka, sai na fika. Da an haƙura kowa da arzikinsa wanda Allah ya bashi, da yawan fi sa'atin min sa'ati, to da an zauna lafiya. To amma akwai yayi, akwai kaza, don mai wani yayi ni ban yi ba, sai ta wahala. Yace tafakhurun bainakum, da fariya tsakaninku, mu ƴan gidan kaza ne, mu jinin sarautan kaza ne, mu ne ƴan gadon gargajiyan kaza ne. Ana ta fariya. Eh, wata kafirun fil amwal, da gasan tara dukiya, wal auladi, da 'ya'ya. A zamanin jahiliya, zamanin mutanen Makka, to su suka fariyan tara 'ya'ya. Tara 'ya'ya. Ko a baya bayan nan ba mai daɗewa ba, shekara 50 da suka wuce baya, ai iyaye suka yi fariya da 'ya'ya ai. Amma yanzu ana fariya da 'ya'ya ne? Yanzu ba a fariya da yawan 'ya'ya, ba a son yawan 'ya'ya yanzu. Yanzu yawan dukiyan ake so kawai, amma ba 'ya'yan ba. Mutum yana da maƙudan kuɗi, amma 'ya'yansu guda uku ne, 'ya'yansa uku. Duk wanda ya kuskure ya zo bayan guda ukun nan, za a yi flushin nashi ta oya carry go, ba gayyace ka ba. Yasa mata ga shi na al'ada ta rikice musu gaba ɗaya, saboda ƙwaya da allura da ake ta yi. Ba a son 'ya'ya, an riga an tsorata, 'ya'ya suke kawo talauci, kowa tsorace ki, ba a son 'ya'ya. Ana son a auren da yawa ko ba a son 'ya'yan? Mun taɓa attending wani case a nan, wani mutum ne da matarsa sai ya ƙara aure. Uwar gidan tana da 'ya'ya uku, sai aure, sai ce uwar gidan, yanzu ke na dakatar da ke daga haihuwa, ke kuma na baki chance ki kawo guda biyu, that's all. A nan ne rigima ta tashi, uwar gida ta ɗauki ciki, ya ce ba ki ji ko? Taurin kai ko? I will deal with you. Yana aka baki chance naki, slot naki guda uku, me kike karawa? Yanzu mafi yawancin mutane yau haka suke. Ɗai ɗai ne wanda ya bari ‘ya'yan da Allah ya rubuta masa su zo, su zo. Amma mafi yawanci haka ake rayuwa yau. An ƙayyade abin da za a yi fa. Saboda me yasa ba son ‘ya'yan? Za su kawo maka talauci. Su ne masu kawo maka talauci. An ba sa nan za ka tara arziki, kuma ba ka tara arzikin ba kuma. Ko ya tara? Bai tara ba. Wannan ya ce wata musiba kuma ta wannan zamani. Sai ya ce kamar matsalin gaifin a ajabul kuffara nabatu. Kamar ruwan saman da aka yi, tsiro ya fito mai kyau, kafurai wato manan mutane suka dinga mamakin yadda tsiro nan ya fito. Gashi nan yabanya ta yi kyau, koriya shar, ana nan ana nan, bayan ta riƙa ta kai ta yi ‘ya'ya, sun mai heju, sai kuma a ga wato yabanyar wato ta fara yunƙunewa, fatarahu musfarran, sai ga ta fara komawa yellow yellow haka, tana canja kala daga green ɗin nan tana komawa yellow. Tun mai kunu hutama, daga nan kuma sai fara motsewa. Wannan misali ne na ɗan adam.
Dan adam idan ya taso yana saurayi, za ka ce fresh, fatan jikinsa tana sauƙi, gashinsa bakin irin, yana tsalle-tsallensa, yana jin su ne da duniya tasu ce. Ana nan, ana nan, ana nan, tafiya na tafiya, zuwa shekarar 40 sai a fara ganin wannan bakin gashin yana surkawa da fari, fari yana fitowa, suna jerawa da bakin ɗai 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 ɗai. Farko ma har a ce ga wani abu a cikin gashin ka, bari a cire maka, sai a ga ashe shi ma gashi ne. An fara shuka kenan. Ana nan, ana nan, har zama daidai wa daida. Ana nan, ana nan, har bakin ya kau gaba ɗaya, sai farin shi zai rage. Kullum ana ƙara nuna maka fa tafiya fa ta yi nisa. To daga nan kuma sai jiki ya fara rashin ƙarfi, tashi da kyar, zama da kyar. Da kuma zai tashi ne ba sai ya yi dafe ba, wuf, ya miƙe tsaye. Amma yanzu an yi sai ya dafa kusurwa huɗu kafin ya lallaba ya tashi. Wani malami ana magana wani wasu samari, idan aka zo sallah in za a miƙe a raka a ta gaba, ba sa dafa komai za su tashi. Ta sa ko masu irin wannan ko? Da ya taso kawai sai wani haka ya miƙe, ba zai taɓa kasawa. Aka ce masa sunna ne baka dafa kasan nan. Wani sai ƙyale shi, a ranar ƙin dillanci. Ka ci gaba da yi, ba kana tashi ba a dafe ba, dafe ba, to ka ci gaba da yi. Wata ran an ci kar ka dafa ɗin ma sai ka roƙa. Ba ƙuruciya ba ta kawo nan? Ko zai tafi sujada ka kawai haka aka gwiwon za je ƙasa taɓa ƙasa, hannu ba zai taɓa ƙasa ba sai gwiwa. Kyale shi, lokaci yana nan zuwa. Akwai ranar ƙin dillanci. Ƙuruciya tana sa abubuwa da yawa. Idan tsufa ya zo kuma sai ka ga an yanko ne, komai kuma koma baya. Abincin da ake ci da ya gina jiki, yanzu a zo ana cinsa bai gina jikin ba kuma. Ga shi ke gudana ba? Dan ana ce ma ka ci maiko, ka ci wannan, ka ci wannan, sai a zo kuma fara kafa ma dokoki. In kana son ka zauna lafiya, yanzu ba kai ba cin naman saniya, an fara kenan. Wata rana za a ce maka sai dai ka dinga cin naman kaji ko kifi. Wata ran sai za a ce maka kazar ma karkace wai sai fatan, ko fatan bayan ne ba za a ci ba ne? Fatan ake barewa? Kar a ci fatan bayan, a ci naman. Ana rana tafiya dai. Har a dawo kuma za a ce maka wai a'a, ƙashin za a tattara maka, sun watan gida da yara su cika jin, kai kuma tattara maka ƙashin. A nika ƙashin, a nika shi ya nika sosai, kai ka ci ƙashin, su ko su ci naman. Kaga raina hankali. To duk wannan duniya ce. Shine Allah ya ce a lahira kuma abu biyu ne kawai. Wa fil akhirati azabun shadid. Ko mutum ya ne kibin Allah ya je lahira shiga azaba mai tsanani. Wa maghfiratu min Allah wa Ridwan. Ko mutum ya hakura da wannan masifa ta duniya, ya guji rudin duniya, ya bi Allah, ya kauda hankalinsa ga duniya, ya koma ga Allah, ya masa gafara, ya ba shi kyakkyawar karɓa. Kuma hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Allah sake maimaita mana, ku saurara fa ku ji, ba fa abin da ke cikin duniya illa jin daɗi ne na rudi. Duk abin da ka sa kana jin daɗin sa, ɗan ƙanƙanin lokaci ne, da an ɗan jima daɗin ya wuce, ko minti 10 ba za a yi ba, kuma ba za ka ƙara tunawa da daɗin ba. Yanzu ka ci abinci mai daɗi yanzu, in Allah kai mu gobe yanzu, in ka tuna da daɗin abincin za ka ji daɗin? Ba zai zo ba? Ya wuce. To kaga duniya kenan, duniya kenan, daɗin duniya baya ɗorewa. Allah ka ba mu ikon neman lahira, kuma Allah ka ba mu lahira, Allah ka shirya da mu, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
In akwai tambaya sai a ɗan gabatar, akwai karɓar sadaka kuma insha Allah. Na musulam na.
Game da wanda yake lalurar rashin lafiya, aka ce ana ciyarwa, wanda ya ciyarwa
Eh. Eh. Ciyarwar abinci ɗaya ne a rana, abincin sau ɗaya, ba mutum ya bayar da safe da rana da yamma ba, sau ɗaya.
ba kowa ne, za ka iya ba kowa ko akwai wanda aka.
Na? A za a iya ba ma kowa, duk musulmi dai za a iya ba shi yadda dai zai ci. Yasa malamai suka ce yanzu tunda abincinmu na yanzu ba irin da ba ne, abincin yanzu dafawa ake yi, da mutum ya shirya a dafa ya ba da shi yadda mutum da ya karɓa ci zai yi, shi fi dacewa. Na. Na. Na.
Bayanin da kai na cewar amarya ta ce ta daina haihuwa, ita ma amarya an ba ta ‘ya'ya biyu kawai.
Na.
Malam, irin wannan idan mutum ya yi ne ba dan saboda ƙayyade iyali ba ko dan saboda gudun talauci, a'a, saboda bai da abin da zai iya tarbiyyar da yara.
Mm.
To shi wannan ina son ƙarin bayani malam ba da
Malamai sun yi bayani in ka duba cikin Tarbiyatul Auladi fil Islam, malamai sun ka irin wannan matsalar. Idan mutum ya samu kanshi a wata ƙasa ta arna, yake ganin ya haifi 'ya'ya ba inda zai tarbiyyar su, ba su da makarantar islamiyya, ba su da masallaci, ba su da inda yaro zai fita ya samu shari'a. Da irin wannan yanayi shari'a ta ba da dama, suna ganin shari'a za ta amince ya dinka zubar da abunan ɗin kare haihu, saboda nan ne ƙasar da yake zaune, an yi haifi ɗin bayan da za a yi yaron ya taso cikin musulunci, inda shi kaɗai ba zai iya tarbiyyantar da yaro ya taso ba. Wannan ma yana daga cikin abin da za a iya barin yaro ya ba zubar da yaro. A gane? Na.
Malam, ban gane ba.
Idan mutum ya taso na.
Wato kamar ɗauka Najeriya wanda yanayin da muke Najeriya,
Mm.
mutum yana da mata da yara, to kuma sai ya kasance sai ya ƙara aure, shi ne sai ya ba ko gida tun da ta haihu, ɗaya, biyu, uku, biyar misali,
Mm. Na. Mm. Mm. Na.
amarya ta zo biyu sai ya to kuma ta tsaya a biyu misali, saboda bai da ikon tarbiyyantar da su a Najeriya da muke
Mm. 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 Ba zai iya kai su makaranta ba.
Yawa, kuma a cikin
Ba zai isa su. Na, ƙari na ka wancan?
Dangane da wannan tambaya da to me yasa yayi amarya?
Na'am. To kaji.
Amarya ba dan haihuwa yake ne.
Na'am. To ku bari mu kwa baya. Na'am. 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 Na'am.
Saboda misalin da ka ba da, misali aka ba da.
Na'am.
Kuma akan shi muke magana, kuma akan shi muke son lokaci yadda al'amarin.
Mm. Shi maganan tarbiya da yawa idan mutane suka yi bayani sai ka samu wancan abin da Allah ya faɗa da ya riga gano mutane.
Na'am.
Ai ya riga inda ya sanya wannan sharɗin ba don gudun talauci ba, ɗaiɗai ne wanda zai tsallake wannan, ɗaiɗai ne wanda zai wannan kai da iyalin ba don gudun talauci ba. Mu yau kanmu adalci.
Na'am.
Allah ne bai faɗa. Saboda haka mutum zai san zai yanda zai yi ya an samu Allah ne ai, ko ba haka ba ne?
Haka.
Shi ya san zuciyarka. Ibada ce ta zuci, kamar yadda niyya take. Yawa, me manufarka na tsaye da 'ya'yan? Ko da mutane ba su gane ba, Bal insanu ala nafsihi basira. Kai da Allah ka san na sani, ka san na sani. Allah da kai da shi kadai kuka san me niyyarka. Saboda haka mu gyara zukatanmu, mu gyara niyoyinmu. Shi ne ce malamai suka ce idan mutum samu kansa a wata ƙasa inda ba a yi tarbiya, suna ganin idan ya kai da iyali zai samu ansan da zai ba mu Allah subhanahu wataala. Domin da ka haifi yaro ya zo ya lalace saboda babu yadda za ka tarbiyyantar da shi, to kaga zai zama hujja. Amma ƙasar da suke akwai ana tarbiyyantar da yara, akwai makarantu, akwai abun nan, kuma Allah ya sanya karatun addinin musulunci ya fi komai araha. Ko ba haka ba ne? Ya fi komai araha. Karatun boko ma da yake da tsada, mutane suna rufe ido suna yi, ana rufe ido ana yi. A tam ɗaya nawa za ka kashe mai yaro ƙwaya ɗaya a makaranta? Abin da za ka kashe mai yaro a makarantar boko ƙwaya ɗaya, a islamiyya sai ka biya mai yara 10. Saboda haka in za a daure a iya biyan kuɗin makarantar boko, to islamiyya ai shine wajibi. Ai boko ba wajibi ba ne. Boko ai sana'a ce. Ba sai mutum ta hanyar boko zai ci abinci ba. Ba sai ta hanyar boko zai ci abinci ba. Amma karatun islamiyya dole ne mutum ya daina musulmi. Yasa wannan uzuri a gurin Allah, in ana maganar karatu na musulunci ake magana akai, ba na boko ba.
Na'am.
Na boko dama ne kawai. Mutanen da suke rayuwa ƙasar nan duk boko suke sana'a. Akwai wanda yanzu kan nuna takardar rubutun boko bai iya karantawa ba, kuma yana sana'a. Ɗan kasuwa ne, mai sana'a ne, kuma yana da jari. Na aiki ga ƙarƙashin wani mai gida na a Kano, mai kuɗi ne, yana da kamfanoni, bai yi boko ba, amma shi ke ɗauka 'yan boko aiki. Doktoci suke masa aiki a ofis. Bature zo daga Ingila zai ce kai turance shi, ku yi turanci. Sai turanci, sai turanci ya ajiye shi, kuma ya ajiye shi, shi mai yake da shi, shi ne mai kuɗi. An yi turanci a ce me yake buƙata, a ce kaza ake buƙata Alaji, ya ce to a tura. To sai da boko za ci abinci? Tamam ba karatun addinin musulunci ba, da wanda ya bokon da wanda bai bokon ba, in ba su yi karatun addinin musulunci ba, in suka je gaban Allah suna da bambanci? Ba su da bambanci. Wannan ya karatun boko ya kai matsayin professor, bai karatun musulunci ba. Wannan kuma bai karatun bokon ba, bai karatun musuluncin ba, suka tashi a gaban Allah matsayinsu da bambanci? Duk jahilai ne.
Na'am.
Ka gane wannan? Saboda haka idan ya zamanto ana yin tarbiya, kai za ka yi ƙoƙarin ka kai yaranka inda ake tarbiya. Yanzu ɗazu bari ba ku misali wanda da safe waɗansu mata suka zo suka same ni daga wata unguwa, suna zaune gurin kamar kwatas ne haka, mazajensu ma'aikata ne. Ta ce babban ɗanta ya koma Kirista, tana son ta yi ƙoƙarin ta zo da shi a ja hankalinsa, ya koma Kirista. Na ce ina mahaifinsa? Ta ce yana nan. Wani mataki ɗauka kai? Ta ce bai ɗauki matakin komai a kai ba. Ya da ya zauna mishi magana dai kawai, amma gashi gashi gashi. Kaga ba kulawa ne. Ba ƙasar arna suke zaune ba ai.
Na'am.
Ba kulawa ne. Yaro ne zai fita kawai sanda ya ga dama ya dawo sanda ya ga dama. Ya yi irin abokan da ya ga dama. Arna abokansa, musulmai abokansa. To arnan sai suka yi rinjaye. Suka fi rinjaye, sai suka ja hankalinsa. To kaga irin wannan ba sakaci ba ne kawo haka? Sakaci ne kawo. Sakaci ne kawo. Kuma mafi yawancin iyaye yau haka suke. Sun ba ma yara freedom. Wa yaro ya girma ya zama saurayi, ba ka da iko ka kira shi ka zaunar da shi, ka ce masa baka yadda ya tafi guri kaza ba, baka yadda ya kaza ba, ya zama saurayi. Ka yadda yanzu shi ya zama saurayi, ba za ka masa faɗa ba. Ko ba ka mutane suke a yau ba? To ka kenan zai iya zo abin da ya ga dama. Kar ka taɓa yadda ɗanka ya girma a idonka, komai tsawon ƙafan shi, ya yadda kai baban shi ne. Kana iya hukunta shi, kana iya ce masa ga abin da zai yi, baka yadda da kaza ba, ka yadda da kaza.
To shine ka ci ga uba. Amma wata ai yara sun zama samari, to ya za ka yi da su? In ka ce zauna ba za su zauna ba. It's too late to cry. Mu yau annabi salati shi musulma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ilman yanfa'una وانفعنا ما علمتنا ولا تنسناه يا رب العالمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام والصدقات والدعاء يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة محمد الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.